Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake cewa idan bawa ya rashin lafiya shine yake warkar da shi. Wato faɗinsa wa idza maridtu fa huwa yashfin, ma'ana idan ne rashin lafiya shine yake warkar da ni. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa li kulli da'in dawa, ma'ana kowace cuta tana da magani. Bayan haka ina marabtar 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Mikasan TV, a cikin wannan shiri mai albarka na Madubin Lafiya. Yau shirin namu zai duba ne akan warkar da zazzaɓi. Warkar da zazzaɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da hanya wacce za a warkar da zazzaɓi. Za mu taƙaitu da tattaunawa a iya ita kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha ta ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle zazzaɓi daga wani ɓangare ne na wuta, saboda haka a sanyaya shi da ruwa. Daga cikin huci ne na wuta aljahannam, saboda haka a sanyaya shi da ruwa. Hakanan al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Nafi' daga Ibn Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa lallai zazzaɓi ko tsananin zazzaɓi daga cikin tiririn wuta ne, saboda haka ku sanyaya ta da ruwa. Malam Ibn al-Qayyim a cikin littafin sana At-Tibbun Nabawi, kamar yadda Ahmadul Marsi ya ciro zancen daga a cikin littafinsa Al-I'jazul Ilmi fi Sunnati Nabawiyya, yake cewa Ibn al-Qayyim ya ce wannan hadisin ya rikitar da yawa daga cikin jahilan likitoci, kuma suka ga korarre ne daga ma'anar magani da waraka. Sai Ibn al-Qayyim yake cewa mu kuma insha Allahu cikin ikon Allah da ƙarfinsa za mu bayyana hanya wacce yake na ingancin wannan formula ta Annabi da ya bayar. Ibn al-Qayyim yake cewa huɗubar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta kasu gida biyu. Akwai wacce idan yana yi tana keɓantuwa ne da mutanen wuri ɗaya, akwai wacce kuma tana ke ta gama ko'ina. Kuma haka wannan shi ma hadisin yake a haƙiƙa a likitance. So wannan hadisi yana cikin hadisai da suka keɓanci iya mutanen Hijaz. Ya keɓanci iya mutanen Hijaz. Kenan idan ba a Hijaz kake ba, ba za ka ɗibi ruwa ka kwara a jikinka idan kana zazzaɓi ba. Ko ka san dalili? Dalili kuwa shine zazzaɓinka ba ya samu ba ne daga zafi wanda yake na Sahara, ko mu ce zafi wanda yake na wuta. Amma a ƙarƙashin wannan, yanzu mutum wanda yake zaune a Najeriya shi ma akwai, idan kana zaune a wuraren ne za ka iya amfani da wannan formular. Mutum wanda yake zaune a Maiduguri, wanda zafin shi shi ma zafi ne na Sahara, ko wanda yake zaune a Sokoto, wanda shi ma zafinsa shi ma zafi ne na Sahara, to dukkansu idan ana zazzaɓi, idan an kwara ruwa za a samu sauƙi insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma mutum wanda yake zaune kamar a Adamawa, wanda shi zafin garin ba zafi ba ne na zafin rana ko na zafin Sahara, a'a, zafi ne na tururin teku. Saboda haka shi ba zai iya amfani da wannan hadisin ba. Amma mutum kamar wanda yake zaune a yanki wanda yake na Kano ko na Kaduna, shi a nan yana cikin wani yanayi ne na tsaka-tsaki. Shi ko da ya yi amfani da shi, shi ma zai samu waraka insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Saboda haka babu karo a cikin wannan hadisi. Amma mutum wanda yake zaune a wuri wanda yake na sanyi, kamar wanda za mu ce ina ne ma yake da sanyi a cikin Najeriya ne, kamar wanda za mu ce yana Jos, na'am, ko kuma yes, wanda yake Jos, ba ni da masaniya sosai akan garuruwan da suke da zafi sanyi sosai, amma dai in dai garin ku sanyi ne wanda yake faruwa sakamakon ɗabi'ar garin sanyi ne, ko da ko yana fita daga duwatsu ne sanyin, so ba zai yiwu idan ana zazzaɓi a wannan lokacin da ake yin sanyi a kwaɗa ko ruwan sanyi a kwararawa mutum ba.
Wannan shine abin da muke cewa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan formular ta Annabi kuma ta yi mu'jiza, domin a yau har likitoci sun ɗauki wannan formular kuma suna ɗabbaka ta. Idan jikin mutum ya yi zafi, akwai yanayin da su da kansu za su ce a ɗauki tsumma a sa shi a ruwa a ɗan ringa sassama mutum domin ya sauke zazzaɓin. Muna fatan Allah ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa daidai, ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana. Kar a manta a danna subscribing, a liking, a sharing.